Assalamu alaikum jama'a. Wannan kuna gani Maltina ne guda biyu, yanzu yanzu nan muka je muka siyo. To cikin ikon Allah, ɗayan nan da kuke gani giya ne, wannan kuma Maltina ne. Yanzu da muka buɗe ciki muka shinshina, har muka cewa ko irin production ne ko abu irin ya ɓaci ne ko yaya ne. To matar da muka siya sai muka mayar mata, muka ce ya wannan yake testing kamar giya, wannan kuma Maltina ne? Sai take ce mana ai da ta ɗanɗana ita ma, dan da ta ce mana ƙarya ne. To da ta ɗanɗana sai ta ce mana wai wannan red wine ne a ciki, wannan kuma shine asalin Maltina. To domin haka kuma na san wannan Maltina ne. Hausawa suna bala'in son shan Maltina. Dan Allah a kiyaye, kuma dan Allah a yi tagging Maltina saboda musulmai suna sha. Ba zai yi ba mutum ya je ya sai Maltina kuma ya sha giya. Idan kun kalla na zuba, kun ga wannan is so light, kun gan shi light ne, bai yi dark kamar Maltina ba. Kun ga wannan kuma da yake shine Maltina an kun ga da na zuba, kun ga wannan yayi kafin ya baje shi ya fi wannan tuhuwa. To wannan Maltina, wannan kuma wine, red wine, warin giya ma yake yi. Yana kai Allah a yi tagging Maltina dan Allah, saboda Hausawa muna sha. Mun gode.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu saurare na a daidai wannan lokaci, ina so zan ɗan ƙarin haske game da wannan bidiyon da na gani. Duk da bidiyon ya ɗan kwana 2, na yi ta ƙoƙarin samu lokaci domin nima in ɗan yi wasu jawabai a kai, saboda kasantuwan ni ɗaya daga cikin shaida ne game da abin da wannan baiwa Allah take faɗa a cikin wannan bidiyo. Bidiyon nan na yi saving nashi cikin laptop ɗina wajen sama da wata 2. Na yi ta ƙoƙarin samu lokaci, sai yau Allah ya bani dama na ce bari in ɗan bi ta kan matsalar. Na farko ina kira ga 'yan al'ummar musulmi mu yi taka tsantsan da duk wasu abubuwa da muke sha. Kuma ya kamata ya zama da cewa al'ummar musulmi muna da tsari da shugabanci wajen tace abubuwan da musulmi ya kamata ya ta'ammuli da shi da abin da bai kamata mai ta'ammuli da shi ba. Ba wai kawai daga fitowan abin sha kawai mutum ya ɗauka cewa ya halasta masa ne ba tare da ya yi bincike game da illarsa ko kuma alakarsa da abin da yake cutar da lafiyar ɗan adam ko kuma hankalinsa ba. Tsarin musulunci ya ba mu daman kiyaye lafiyarmu da kuma hankalinmu da mutuncinmu. Duka wannan yana daga cikin wato manufa na abin da ya shafi shari'a. Batun magana abin da ya shafi siyan Maltina domin a ga daga baya a ga giya ne, ni kaina na taɓa siyan wani Maltina kuma na zo na ga giya ne, wanda daga ƙarshe tun daga wani lokacin kusan ba na shan Maltina saboda ina da zargi a kanta. Sai yasa na haƙura, kuma na haƙura ne da shan Maltina bisa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa faman ittaqa shubha wa man waqa fi shubha waqa fil haram. Duk wanda ya fada shubha to ya fada cikin haram. Duk wanda ya ji tsoron shubha ya kiyaye ta bai je ya fada mata ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan mutumin ya tsira da addininsa da kuma mutuncinsa. Sannan sako na biyu zuwa ga kamfanunnukan giya da guraren da ake siyarwa, lalle lalle su ja hankalin masu sayar da wannan abin, tun da wato kamfanunnuka masu sayar da Maltina kenan. Ina kira zuwa ga masu zuwa saro Maltina tun daga kan manya-manyan dilolinsu cikin musulmi masu zuwa su saro su kawo musulmi su siya. Lalle lalle su koka musu kan cewa lalle akwai nau'i na cutarwa, kuma musulmi suna dab da ƙauracewa shan Maltina baki ɗaya, saboda a ciki akwai cutarwa, tunda mu addinin mu ya hana mu shan giya, ya hana mu shan giya. Sai ya zama da cewa kuma ana zuwa ana zuba mana giya da sunan Maltina ana siyar mana. Wallahi ran da na siyo wannan abin ina buɗewa tun kafin in kai bakina na ji warin giya na tashi. Haka na ji na kwarar da shi. Tun daga ranar na fara kyamun Maltina. Don haka dole sai mun yi taka tsantsan kan abubuwan da muke wa ta'ammuli da shi muke sha. Abu ne wanda yake da hatsari gaya. So da haka muna kira zuwa ga 'yan uwa da kuma 'yan kasuwanmu da suke zuwa suna saro Maltina su koka musu. Kenan kaga na ɗauka a lokacin ni kaɗai ne na fahimci cewa ana zuba giya da sunan Maltina ana siyarwa mutane. Kuma akwai wanda shi ba zai iya la'akari da cewa warin zai dame shi ba, zai iya sha a haka. Haka ne ko drinks na siya na ji ɗanɗanon bai man ba zan daina sha kawai. Saboda me? Saboda na san ana cutar da mu, saboda kasantuwar mu addinin mu yawa Ya hana mu ta'ammuli da irin wayannan abubuwa na abin da ya shafi kayan maye. Sannan abu na biyu, dama already akwai maganganu da aka ta yi na malamai game da abin da ya shafi shi kanta shan maltina ɗin, saboda kasantuwar ana a tukunyar da ake dafa giya, a tukunyar ake dafa abin da ya shafi maltina. To akwai waɗanda sun zafafa gaya kan cewa tunda dai har a tukunyar da ake dafa giya a nan ake dafa maltinan da muke sha, to lalle ko shakka babu maltina ma bai halatta a sha ba. Wannan wasu fahimta ce ta wasu malamai, amma wasu kuma sun sassauta kan cewa in dai za a iya wankewa to babu wato ainihin laifi, in dai ba wai ana zuba asalin giyan. To kaga kuma yanzu kaga darar din da ake gudu kan cewa kar a zo ana amfani da tukunyan giya ya zama kuma wata rana a zuba giyan a matsayin maltina. Tunda ya kamata a ce kuma ma'aikatan wajen su tsaya su fahimci cewa musulmi suna ta'ammuli da wannan maltinan sosai, musulmi suna siyan maltina sosai, suna ta'ammuli da shi. Idan har wannan abin ya ci gaba da yaɗuwa, to ko shakka babu za mu fito mu ba da fatawar haramcin maltina in dai ba a daina irin wayannan abubuwan ba. Za mu fito mu ce a daina shan maltina. Kuma saƙon ne ya isa zuwa ga hukumomi da suke harkoki, musamman musulmanmu da suke zuwa suna sarowa, ko isa musu da saƙo cewa ana samun koke-koken cewa ana zuba giya a cikin gwangwanin maltina da sunan wato ainihin maltina. Ana zuba wato giya a cikin gwangwanin maltina da sunan maltina. Batun magana abin da ya shafi ta'ammuli da abin da aka sha giya a cikinsa in an wanke, kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Dawud, hadisi mai namba ta 3,000 da wato ainihin 839, wanda hadisin yana da inganci, yana da kyau, a yayin da aka ce ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato Abi Tha'laba, ya tabbi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa inna nujawiru ahlul kitab, lalle muna yin maƙwabtaka da Ahlul kitabi, wa hum yatbakhuna fi qudurihim al-khinzir, a cikin tukwanansu sukan dafa alade cikin kwanukansu da tukunyansu, wa yashrabuna fi aniyatihim al-khamra, kuma suna shan giya a wato ainihin kwanukansu. Sai ya tambayi manzo Allah, to ya za mu idan muka samu kanmu a irin yanayin nan na mu'amala da Ahlul kitabi da ya zama wasu abubuwan nasu sai mun ara ko kuma wani abun amfani da za mu iya ta'ammuli da shi? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in wajadtum ghayraha fakulu fiha washrabu, idan kun samu wani da ba wannan ba, to yafi alkhairi ku ci a cikinta kuma ku sha. Wa in lam tajidu ghayraha, idan ba ku samu wani ba, annabi ya ce farhaduha bil ma'i wa kulu washrabu. Kaga sai a wanke da ruwa sannan ku ci ku sha. Kaga wankewa ya wadata kenan. Idan har ya zama da cewa abubuwan da ake zuba giya a cikin za a iya wankewa, to babu laifi idan ya zamanto cewa za a wanke a yi ta'ammuli da wannan abu. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare mana addini, mai tsare mana mutuncin mu. Amma lalle muna ƙara kira zuwa ga masu ta'ammuli da abin da ya shafi maltina, musamman wanda suke shanta sosai, su yi taka tsantsan, kuma duk wanda zaka sha ka tabbatar da ka sha ka duba kafin ka kai zuwa ga bakinka, saboda gudun abin da zai je ya komo na cutarwa da kuma wato ainihin wuce iyaka wanda mutum ya yi. To in kuma da za a samu mutum ɗin kuma ya sha bisa kuskure sai ya gane giya ne, to wannan Allah subhanahu wata'ala ba zai rubuta masa zunubi ba na cewa ya sha giya, tunda dama daga cikin abubuwa da aka ɗauke wa ɗan adam, kamar yadda cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai kuskure, sannan akwai mantuwa, sannan akwai abin da aka yi maka tilasti akai ka kai ga aikata shi wanda haram ne. To saboda haka a nan wajen za mu iya cewa afallahu amma salafa. Allah ta'ala ka yafe mana, Allah ya mana sabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.